Jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta cika alkawarin da ta ce za ta yi na canja makamai, kuma ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa yau ɗin nan an canja makamai. Wato Jamhuriyar Musulunci fa yau ta je ta daki gida NEPA, wato gidan wuta na ƙasar mamaya, kuma ta lalata a cikin kaso uku, ta lalata kaso uku. A yau sassa da dama na cikin Tel Aviv babu wuta. Duhu ko ina, kuma a haka aka dinga kai musu ruwan bama-bamai ta ko ta ina. Kuma irin canjin hare-haren da aka kai musu ba irin na kowane lokaci ba ne. Wannan karin wa'annan dogayen benayen aka sa su a gaba wanda aka dinga zubar da su. Na farko babu wuta, na biyu kuma benayen aka dinga rusawa, sannan kuma suna zuwa suna rufe layuka. Ma'ana ta ga baki ɗaya ta rurrufe ƙofofin ma da ake ƙoƙarin a shiga tunnel a ɓuya. In ma an shiga tunnel ɗin an ɓuya, an ji ba a rufe hanyar ba fa, to babu wuta. Kuma kun da ƙarƙashin ƙasa idan babu wuta zafi ne zai kashe mutum, ko kuma in ce ba ma yanda za a yi rayuwa a ƙasan a ƙarƙashin tunnel, wato mafakar ƙasar mamaya. Wato yau rubdugu aka yi mata, irin rubdugun da bata taɓa gani ba. An daki gidan ruwanta wajen sha kenan. Ma'ana dai harin da suka kai wa Jamhuriyar Musulunci jiya, yau ta linka musu, ta rama kuma ta linka har da yan ƙari. Kuma abu na biyu shine an ƙara zuwa kuma Ben Gurion Airport, yau ɗin nan an kai mata hari, ita ma an lalata ta gabaki ɗaya. An lalata jirage sama da kusan 70 ko 100 a cikin Ben Gurion Airport, babban airport ɗin Tel Aviv kenan. Yau wannan sun haɗu da fushi, ko kuma ce sun haɗu da irin, ma'ana dai irin yaren da suke ji shi aka yi musu. Su hadda ma gyara aka yi musu, ma'ana dai sun haɗu da sabon sarki, sun haɗu da sabon sarauta. Yau an musu illa fiye da kuke tunani. Yau hare-haren ba za ma su ɗauki ba saboda babu wuta. Tel Aviv a cikin duhu take, ba abin da suke gani in banda saukan missile. Saukan missile kawai suka dinga gani, saukan missile kawai suka dinga gani. Bayan lalata musu gidan wuta da aka yi, aka lalata musu gidan ruwa, sannan kuma aka ba aka lalata musu airport, sannan kuma aka ci gaba da kai musu hare-hare. Kuma gashi makamin ba irin wa'annan tsofin hypersonic ɗin da suka dinga musu ɓanna ba, wannan babu abin da yake kare shi, babu abin da to a iya defense ɗin nasu ma baya aiki, baya aiki, barantana ma je tare. Babu wutar gabaki ɗaya, an ɗauke su. To fa idan aka ce za a ƙara kwana 2, kwana 3 irin wannan, to fa sai abin da suka gani. Saboda haka a ci gaba da addu'a. An musu dai irin harin da ake musu, wato mugunta aka yi, muguntar da suka yi shi aka maimaita musu. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa fa nan gaba duk abin da kuka gwada yi mana, to sai mun linka muku. A yanzu ne asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu, asalin irin yaren da suke ji aka fara yi musu. Ma'ana ta sun haɗu da 'yan zamani, saboda su gani suke yi duk wannan kashe-kashen yaran da wannan kona makarantun da ake yi, gani suke yi musulmai ba za su iya wannan ba. A inda suke tunani kamar addinin mu ba zai taɓa bari ba, kuma ba san cewa duk wanda ya ce yana son ranka, to kai ma ka nemi nashi. Idan yana son naka, to sai ya bar, idan yana son nashi, to sai ya bar maka naka. To irin wannan yaran ake musu. Wato Mustapha Khomeini fa ya zo da sabon aiki, ya zo da sabon sauyi, ya zo da sabon hare-hare, ya zo da sabon babu sani ba sabo. Idan kuka mana ɗaya, to sai mun muku uku. Ba wai idan kuka mana ɗaya sai mun muku ɗaya ba ne, a'a, sai mun ƙara muku da biyu. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara Tel Aviv.
Jama'a, a halin yanzu an yi sabon shugaba a ƙasar Iran, ma'ana wanda zai maye gurbin Ayatullahi Ali Al-Khamenei. Kuma wannan sanarwa da aka fitar fa, ina da yaƙinin cewa a halin yanzu Donald Trump yana can yana kullewar ciki. Ba dan komai ba sai dan dan shugaban da ya kashe, ma'ana dan Ayatullahi Ali Al-Khamenei ne aka bashi wannan mulki, ma'ana Mujtafa. Ga wanda za su iya tunawa, na gaya muku cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da ake sa ran zai iya gajan mahaifin nashi. Shine ɗa na biyu a gurin mahaifin nashi, kuma an haife shi ne a shekarar 1969. Kuma rahoton da suke fitowa a halin yanzu shine Allah ya ɗora wa mutanen ƙasar Iran son wannan bawan Allah tun lokacin da mahaifin shi yana nan. Mun kamar yadda kuke gani nan, lokacin ne fa da aka yi announcement ɗin sunan shi a matsayin magajin mahaifin nashi, ku kalli yadda mutane suke kabbara.
سید مجتبی خامنه ای، رهبر عزیز ما، ولی فقیه ما، الله اکبر.
Ko da yake a ɓangare guda ƙasar Amurka, wato Trump, ya ce duk wanda zai maye gurbin wannan bawan Allah, to shi ma zai bakunci lahira. Ana a halin yanzu Mujtafa Khamenei ya shiga idan Donald Trump, kuma shi ma zai aika shi lahira. Amma dai da ni da ku duk mun sani cewa waɗannan mutane a shirye suke dama tuntuni domin su ba da rayuwarsu a ƙasar su. Bugu da ƙari, wannan yaro da aka ba wa shugabanci a halin yanzu bana tunanin zai raga, saboda ya san wanda ya kashe mai mahaifinsa. Wannan jagoranci da aka bashi a halin yanzu shine mutumin da ya fi kowane mutum iko a ƙasar Iran. Ya fi shugaban ƙasar iko, ya fi 'yan Majalisu, ya fi ministoci iko gabaki ɗaya, shine number one, wanda a nawa tunanin personally ba na jin zai raga wa Donald Trump, ko da yake tuni dama ƙasar Iran fa ta ce sai sun kama Donald Trump sun hukunta shi. To kuma kurun kus gashi an ba wa yaron wanda ya kashe wannan mulki, ba na jin za su ɗaga mai kafa a wannan lokaci. To ala ayyi halin dai lokaci ne zai ba da dama a rubuta wannan tarihi, shi Donald Trump ɗin ne ko kuma Mujtaba Khamenei ne zai nasara. Amma yaƙinin mutanen da kake jagoranta a kowane lokaci yana da tasiri matuƙa a gare ka. Saboda haka a halin yanzu a wannan taki, wani fata za ku yi wa wannan bawan Allah da ya zama sabon shugaban addinin ƙasar Iran? Kowa ya rubuta mana ra'ayinsa a comment section. Zuwa ɗan anjima kaɗan zan dawo in baku tarihin rayuwarsa da a gurin wanda ya karatu da ma shi karan kansa shi wane ne. Saboda kamar yadda aka saba, ku ci gaba da bibiya, mu haɗa bidiyo na gaba. Allah ya ji iyayenmu.